Siyasar Kano sai Kano. Za ku ji cewa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje mai barin gado yana cikin shirye-shirye na barin gidan gwamnati, inda gwamna mai barin gadon ya ba da sanarwa dama tun ranar Litinin inda ta gabata cewa dukan wasu masu madafun iko, kama daga kwamishinoninsa zuwa sakatarori da kuma wanda suke riƙe da wasu ma'aikatu, su ajiye aikinsu a ranar Juma'ar da ta gabata. Ana tsaka da wannan handing over da kuma ajiye mukamai ne dai, a cikin kwanaki 2 ko kuma a cikin mako ɗaya aka samu gobara har karo biyu a gidan da gwamna mai barin gadon zai koma, har karo biyu, inda aka samu gobarar, inda aka ce gobarar ta lamushe wasu dukiyoyi da kuma abubuwan da suka shafi na kuɗi ne maƙudai. Dr. Abdullahi Umar Gandujen dai, tun bayan da aka sanar da Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ya ci gaba da samun ƙalubale daga magoya baya da kuma al'ummar jihar Kano, kama daga sama zuwa ƙasa. Inda kwana-kwanan nan ne kuka ji zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu kuma ya zanta da abokin hamayya na Dr. Abdullahi Umar Gandujen, wato tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda hakan ya tada wa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje hankali, kama daga kan shi har zuwa wasu makarraban gwamnatinsa. Sai dai kuma hakan bai hana Dr. Abdullahi Umar Ganduje bayyana ra'ayinsa akan barin gidan gwamnati da zai ba. Sai dai Dr. Abdullahi Umar Gandujen, a gabar da yake shirye-shiryen barin gidan gwamnati da kuma ofis ɗin gwamna, inda a ranar Juma'a da ta gabata ne ya yi aikinsa na ƙarshe, inda kuma a ranar Asabar a yau zai buɗe wasu ayyuka. Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya nemi taimako da addu'o'i daga manyan-manyan malamai da dattawan jihar Kano cewa su yi mai addu'a ya miƙa mulki salin alin cikin kwanciyar hankali, sannan kuma su yi wa jihar Kano addu'a Allah Ubangiji ba ta'ala ya ba ta nasara, sannan a kawo ayyukan ci gaba kamar yadda suka yi, kuma yana yi wa sabuwar gwamnatin fatan alkhairi. Sai dai kuma wasu suna ganin cewa ya maganar da Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya yi a baya na cewa za su dawo gwamnati nan ba da jimawa ba, domin kuwa su suka san sirrin dawo-dawo, don haka za su dawo, za su ba da mulki na ɗan lokaci kuma za su dawo. Dr. Abdullahi Umar Gandujen kuma still ya Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya ƙara samun ƙalubale daga al'ummar jihar Kano, inda suka ce ina waccan maganar da ya manta ya ce babu dattawa a arewa kuma babu malamai, yanzu kuma malaman yake nema da dattawan su taya shi addu'a domin miƙa mulki cikin salin alin, inda wasu magoya baya suke ganin cewa kada ma ya miƙa mulki cikin salin alin ɗin dai, inda suka dinga ajiye magana. Wani ma ya rubutu ya tabbatar da cewa lalacewar agogo baya hana lokaci tafiya, don haka a cikin shekara 4 yau saura kwana 2 Dr. Abdullahi Umar Gandujen da wasu takwarorinsa gwamnoni na Najeriya, kama har zuwa kan shugaban ƙasa, za su bar gadon mulki, inda sabuwar gwamnati da sababbin gwamnoni da 'yan majalisu za su ci gaba da ayyukan alkhairi. Sai dai wasu suna ganin cewa Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya kamata a ce ya yi wa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf fatan alkhairi, tare da fatan Allah Ubangiji ba ta'ala ya bata damar ikon sauke nauyin da al'umma suka ɗora mata. Sai dai wasu suna ganin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje lallai ya yi kurakurai a cikin gwamnatinsa, kuma kamata ya a ce gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ta yafe mai bisa wasu dalilai. Wasu kuma suke ganin cewa bai kamata a yafewa Dr. Abdullahi Umar Gandujen ba, tunda yana sane yake tafka wasu kurakuran. Sai dai muna fatar Allah Ubangiji ba ta'ala ya kiyaye gaba kuma ya sa a yi gwamnati zaɓaɓɓa cikin lumana ba tare da hamayya ba. Allah Ubangiji ba ta'ala ya bada ikon sauke nauyin da al'umma suka ɗora.